Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Ɓauna, wallafar Nana Halima. Bayan gari yayi haske sosai, Haidar ya ɗauki mota ya tafi asibitin da Rauda take. Ya nufi ofis ɗin doctor da sallama. Yana ganin sa ya miƙe tsaye yana faɗin, "Barka da zuwa, Prince. Ya jikinta?" "Da sauƙi, mun samo danginta ma suna wajenta a yanzu." "Good, a ci gaba da kulawa da ita, a yi mata komai. Amma ba na so sunana ya fito a maganar, ka samu wani sunan amma ban da nawa." "Ok Prince, insha Allah." Tare suka fito suka shiga ɗakin da take, nan suka samu mama da baba da kuma inna suna zaune a kusa da ita. Da sallama suka shiga suka amsa, Haidar ya kalle su dukkaninsu, talaka ne, amma nasu talaucin ya fito fili, ya ce, "Ya mai jikin?" "Ni ne wanda na buge ta." Ganin babban mutum mai kamala da kwarjini kamar Haidar, sai baba ya gyara tsayuwa ya ce, "Jiki gashi nan dai har yanzu bata farka ba, sai dai fatan Allah ya bata lafiya." Kusa da gadon nata Haidar ya karasa yana kallon ta, ya kalle su ya ce, "Za ta ji sauƙi. Doctor zai mata komai, babu damuwa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Umma ta faɗa tana kallon sa. Kai kawai ya ɗaga bai ce komai ba ya fita daga ɗakin. Daman burinsa kawai a samo danginta. Gida ya koma ya shirya zai tafi aiki kasancewar Juma'a ce. Bayan ya gama ya shiga wajen mama, ta kalle shi tun kafin ya yi magana ta ce, "Ina ka je ɗazu?" Da girmamawa ya ce, "Na je wajen wacce na buge ne." "Ka je kai mata me? Ba ka ba da komai doctor zai yi mata ba? Menene naka na zuwa inda take?" Shiru yayi bai amsa mata ba. Ta ce, "Sunanta Rauda, iyayenta talakawa ne, suna zaune a unguwar Katsalle, tana sai da abinci a kasuwa. Me naka da zaka dinga zuwa inda take? Wannan ba kalar wacce zaka je dubawa bace, Haidar. Zubar da kima ne a ganka a wajenta. Tunda ka bar komai hannun doctor, kar ka sake waiwayenta. Ka yi mata iya ƙoƙarin ka ai." Kallon mahaifiyar tasa yake yi da zallar mamakin jin har ta binciko komai a kanta daga jiya zuwa yau, kuma wai ya daina zuwa inda take. Tsakani da Allah ai babu adalci a cikin abin da ta ce, shi kuma ba zai iya ba. Bai ce da ita komai ba sai daga baya ya ce, "Idan kin min izini zan fita." Ta kalle shi da hannu ta yi masa alama. Haka ya fice. Ta ja dogon tsaki tana faɗin, "Me nasa da damuwa akan wata banza 'yar talakawa? Har na tsani yarinyar ma wallahi." Ta faɗa tana yarfe hannu tana taɓe bakinta. A can GRA kuwa su biyu ne kacala zaune a falon. Sadiya da ‘yarta Jidda suna zaune suna tattaunawa kamar ko da yaushe. Jidda ta ce, "Mom, kina nufin zan mallaki Asad a matsayin mijina?" Sadiya ta murmusa ta ce, "Ƙwarai kuwa Jidda, nan kusa ba da jimawa ba za ki zama mallakinsa." Wow, abin da ta farta kenan tana juya idanuwanta cikin jin daɗin abin da mom ɗin ta faɗa. Murmushi mahaifiyar ta ta yi tana kallon ta ta ce, "Wannan kyawu naki Jidda, ai sai sarki ɗan sarki jikan sarki ne zai ɗauka. Amma mom, kina ganin zai amince? Kin san halin safa kamar ba mutum ba. Babu abin da zai hana shi amincewa ai. Yana jin maganar mamansa fiye da tunaninki. Ko wuta ta nuna masa tace ya shiga, zai iya shiga. Kuma ke kin san yadda take jin magana ta, ko ta iyayenta ba ta ji. Duk yadda zan yi sai na yi wajen ganin kin shiga cikin gidan nan a matsayin matarsa. Wallahi zan iya karar da komai nawa wajen ganin hakan ya tabbata." Jidda bata ce komai ba. Mom ta kuma cewa, "Da sannu zan ƙwace dukkan wani jin kai da take da shi ya dawo hannunki, da idanunta za ta kasa sarrafa ɗanta. Sai abin da muka ce za a yi. Tana murnar ɗanta zai zama sarki ne, ni kuma ina murnar zaki mallaki sarki. Za ta kasance mahaifiya a gare shi, ke kuma zaki kasance mata a gare shi. Duk wani sirrikansa zai dawo tafin hannunmu ne. Daga nan Rabi'atu ta gama yawo." Murmushi Jidda ta yi, kyawunta ya sake bayyana, kana kallon ta kasan asalin iyayenta ba Hausawa ba ne. Ta ce, "Mom tana son Asad sosai fa. Kina ganin za ta ba da wata dama kuwa?" "Ni ce damar ai Jidda, sai abin da na ce mata take yi kin sani. Duk wannan zafin kan da take da shi sai na sauke mata shi. Kin san wahalar da na sha kafin na mallake ta kuwa? Na kashe kuɗi ban san adadin su ba wallahi. Akwai tarin abubuwan da ta yi min a baya, na tabbatar ita ta manta, amma ni ban manta su ba. Kwantan ɓauna kawai nake yi mata, so nake ki mallaki Asad, a nan ne za ta gane cewa wace ce Sadiya." "Mom, in dai mallakar Asad ne lokaci ya kusa ai, ina so ma na je gidan na gaida ta." "Hakan yana da kyau Jidda, ki je gobe ki wani a can, ki samu ki keɓe ke da Asad. Duk da baya magana, ki yi ƙoƙarin ganin kun yi magana da shi." Shiru Jidda ta yi, Mom ta ce, "Zan baki turare ki shafa a jikinki, duk wanda ya shaƙe shi sai ya rikice Jidda." Dariya Jidda ta yi ta ce, "Da alama kin gama shirin ki mom."
Murucin kan dutse nake, ban fito ba sai da na shirya. Lamarin Rabi'atu ba abu ba ne mai sauƙi, ta wuce inda kike tunani. Kar take kallon kowa, kanta na mugun ja. Sai da dabara da wayo zaka gano lagwanta. Bata ce komai ba, ta ci gaba da danna wayarta. Amma zuciyarta cike take da farin cikin za ta zama mata ga Asad, kyakkyawa, mai aji, mai nutsuwa, mai kuɗi da tarin ilimi, kuma ɗan sarki jikan sarki. Ƙasa-ƙasa take magana, kai daga ji ka san dukkan abin da ake faɗa babu gaskiya a cikinsa. Tana faɗin, ka tabbatar Suhail ya saka layin na a ƙasan katifarsa? Daga can ɓangaren ya ce, na tabbatar, domin inda bai saka ba Suhail ba zai yi man ƙarya ba. Amma ka san ni bana son long process, na fi son a yi abu a gama kawai a wuce wajen. Ya ce, ki kwantar da hankalinki, zancen da nake miki ma mai martaba ya jinkirta bayar da kujerar zuwa nan da wani ɗan lokaci. Kai kamar baka san halinsa ba, kwantan ɓauna zai mana lokaci ɗaya sai dai mu waye gare mu ji ana bugawa Asad tambari. Ni fa in ba gani na yi an kawar da Asad ba, hankali na ba zai kwanta ba. Ya ce, ki kwantar da hankalinki, in abin bai yiwu ba a wannan karan za mu nemi master planner. Master planner kuma? Wace ce master planner? Ta faɗa da mamaki tana jiran amsarsa. Murmushi yayi mai sauti ya ce, za ki santa idan lokacin yayi. Ita take tsara komai kuma yake tafiya yanda ya kamata. In abu ya gagare ni ita nake nema. Ta wuce dukkan tunaninki. Ta dame ki ta shanye a hatsabibanci, ta wuce tunaninki da hankalinki. Idan kika ji shirinta sai kin san naki ba komai ba ne. Hajiya ta ce, wace ce ita? A ina take? Menene alakar mu da ita? Waziri yayi murmushi ya ce, kamar yadda na faɗa miki zaki santa idan lokacin ya zo, amma banda yanzu. Ki ci gaba da zuba idanu. Tabbas a kwanakin nan za a waye gari a ce a zo a fitar da gawar Asad. Ki rubuta ki ajiye. Na tabbatar da wannan. Yana gama faɗin haka ya yanke wayar ba tare da ya jira ya ji abin da za ta faɗa ba. Bin wayar ta yi da kallo tana hasaso master planner, amma ta kasa gane ko wace ce. Bayan sallar Juma'a aka samu kiran gaggawa daga mai martaba. Duka iyalan gidan, hatta matan da suke gidan mazajensu sai da aka kira su. Aka taru a fadar cikin gida. Duk wani da ya kasance jini a gidan ne sai da aka kira shi. Dukkaninsu suna zaune ana sauraron abin da mai martaba zai ce. Kowa ya yi mamakin wannan kira. Cike da kamala da ƙasaita da zallar nutsuwa da hikima ya fara faɗin, kamar yadda na saka aka kira ku, na san da yawan ku kuna tunanin lafiya aka yi kiran gaggawa haka, kasancewar hakan bai taɓa faruwa ba. Ba wani abu ba ne, an kira ku ne akan murabus da muka ce za mu yi a ɗora Asad. Kallon kallo aka shiga yi, dukkanin mutanen wajen gaban su na faɗuwa matuƙa. Burin kowa ya ji ƙarshen maganar. Babu batunta a yanzu, mun janye ta. Amma nan da wasu kwanaki maganar za ta dawo, matuƙar ina raye, kuma abin da na ce ba za a canja shi ba. In kun ga abin da na faɗa bai faru ba, to ku tabbatar ƙasa ta rufe fuskata. Shiru fadar take yi. Ko masu kirari babu, kasancewar magana ce ta cikin gida, su kaɗai ne babu damar magana sai ya ba da dama. Fuskokin mutanen da ke wajen zaka kalla ka hango zallar farin ciki akan abin da ya faɗa. Fuskar mama ce kawai a ɗaure cikin akasin farin ciki, amma bata ce komai ba. Bana so na sake jin wata magana akan wannan, na yi wa tufkar hanci. Idan lokaci yayi komai zai bayyana, amma ban da yanzu. Nan ma shiru suka kuma yi kafin ya ce, akwai wanda yake da magana a cikin ku? Shiru aka yi, babu wanda ya ce komai. Sai daga baya babbar ya kaf a gidan mai suna Maimunatu, wacce ta sunan mahaifiyar mai martaba ake kiranta da Momi, ta ce, Allah ya ja zamanin mahaifinmu, Allah ya kare mahaifinmu a duk inda yake. Hukuncin mai martaba shine hukunci a kowane lokaci, babu mai magana a cikin mu. Kai ya girgiza kafin ya ce, kowa zai iya tafiya. Ƙasa suka yi da kawunansu a tare dukkaninsu, sannan suka furta, tashi lafiya. Dukkaninsu suka fita, kowa ya nufi ɓangarensa. Zuciyar kowa fari ƙal, saɓanin mamar take cikin mawuyacin hali. Tunda ta shiga ɓangaren ta take zagaye, hankalinta a tashe matuƙa, ta kasa zama sai kaiwa da kawowa take yi. Ta ɗauki waya hannunta na rawa ta kira Sadiya, tana ɗauka ta ce, Sadiya, akwai matsala babba. Daga can ɓangaren ta ce, ranki ya daɗe, menene ya faru? Mai martaba ya janye batun murabus ɗinsa. Haka kawai babu wani dalili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranki ya daɗe, mun yi sake gaskiya. Duk yanda aka yi wani abin aka yi wa mai martaba kuma ya shiga jikinsa. In Fulani ta tuna akwai wanda za su shiga su fita wajen ganin an tarwatsa mana abin da muka saka a gaba. Shi yasa na ce miki ina buƙatar zuwa Kano. Dole ne sai na shiga garin Kano a kwanakin nan. Babu wanda ya isa shiga tsakanina da mulkin Asad. Babu shi ko wane ne. Tana faɗa ta yanke wayar, hannunta na rawa ta kira Asad. Yana zaune ya ga kiranta, dama ya san sai mama ta neme shi. Ya ɗauki wayar bai yi magana ba, ya sauke daga kunnensa ya tashi ya tafi ɓangaren nata. Can ciki ya shiga inda ya kasance babu mai shiga sai su. Yana shiga kafin ma yayi magana ta ce, a tafiyar da kuka yi da shi me kuka tattauna har ya canza shawara lokaci guda? Ya ɗago ido kamar zai yi magana sai ya fasa, ganin hakan sai ranta ya sake ɓaci ta ce, ba zan lamunci wannan shirin naka ba Asad.
Ka faɗa min, kai ne kace masa baka ra'ayi? Girgiza kai yayi alamun a'a kafin ya ce, "Wallahi azim mama, ba mu yi magana irin wannan da shi ba. Ki amince da ni, ba zan yi ƙarya don na kare kaina ba." Ya faɗa a sanyaye yana kallon ƙasa. Remote ta ɗauka ta yi jifa da shi ya tarwatse a wajen, tana huci ta ce, "Ko ma dai menene Asad, baka isa ka ƙi karɓar mulkin nan ba in dai ina da rai. Asad, kai ne zaka mulki garin nan, babu wanda ya isa ya shiga tsakaninku da mulkin nan. Dole ka cika min burina." Tana faɗin haka ta wuce zuwa ɗakinta tana faɗin, "A shirya min tafiya, gobe zan wuce Kano." Kai ya girgiza sai ta shiga ciki, sannan ya juya ya fita. Zuciyarsa gaba ɗaya babu daɗi ko kaɗan. A falon Hajiya, iyalanta zagaye suke da ita maza da mata. Kowa ka kalla zaka hango zallar farin ciki a tare da shi, barin ma ita take ta murmushi ita kaɗai, alamun haƙarta ta cimma ruwa. Wayarta da ta ji tana ƙara ne ya saka ta miƙe ta shiga ɗaki ta bar sa a wajen. Ta amsa wayar ta ce, "Abu kamar wasa yana nema ya zama gaske. Sai ga mai martaba da kansa ya janye batun nan." Waziri ya ce, "Na sha faɗa miki kwantar da hankalinki, komai fa a hannunmu yake, amma dukkin bikin damu kanki." Murmushi ta yi mai sauti ta ce, "Yanzu menene abu na gaba?" Master Plana ta ce mu haɗu da ke waje ɗaya za mu tattauna. Yaushe za ka shigo to? Zan shigo zuwa dare. Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya kai mu." Tana faɗin hakan ta yanke wayar, zuciyarta cike da farin ciki a bayyane. Amaryar sarki Hajiya Ruqayya, wacce ake kira da Ammi a gidan, ita ma tana zaune da nata iyalan. Babban ɗanta namiji mai suna Nazifi, a shekaru ba zai wuce shekara 14 ba. Ya kalle ta ya ce, "Ammi, ni na rasa ganewa, kaman kina goyon bayan sarautar Asad." Murmushi ta yi, ta kalle su dukkaninsu ta ce, "To me nawa da zan ki goyon baya Nazifi? Kai dai a musulunce baka kai mizanin jan ragamar al'umma ba. To menene abin tayar da jijiyoyin wuya akan hakan?" Babbar 'yarta mace mai suna Zainab, wacce ake kira da ya Zainaba, ta ce, "Kin huta Ammi, ko ma wane ne zai mulki garin nan, mu dai burinmu ya kasance alkhairi a gare mu da kuma garin." Wacce take binta ta ce, "Shine kawai fatan mu, amma ni ban ga abin tayar da hankali a lamarin nan ba. Asad kuma kaf gidan nan babu mai kirkinsa, kawai shi rashin maganarsa ce illa, amma kowa ya san halinsa, ga san yan uwansa, baya la'akari da yanayin gidan namu, kowa nasa ne. Duk da mama ba ta son yana sauraron mu, amma shi ko a jikinsa, ga ilimi ga kuɗi a hannunsa." Ammi ta ce, "To Allah ya kyauta." Duk suka amsa da amin, suka ci gaba da hirarsu. Gaba ɗaya maganar mulkin Katagum ba ta gaban su ko kaɗan. Haidar da Aliyu da kuma Asad ne a zaune a ɓangaren su. Babu wanda yake yi wa ɗan uwansa magana, dukkaninsu waya ce a hannunsu suna daddannawa hankalinsu a kwance. Waya Haidar ya ɗauka ya kira doctor, ya sake tambayarsa jikin Rauda, ya tabbatar masa da cewa komai daidai. Asad ne ya dafe kansa da yake mugun ciwo yana yatsina fuskarsa. Haidar ya kalle shi ya ce, "Ya dai?" Yatsina fuska yayi ya ce, "Nothing." Ya faɗa kawai ya tashi ya shiga ɗakinsa, ya kulle ƙofar, ya zaga baya ya buɗe baranda yana kallon harabar gidan ana ta hidima da shige da fice. Allah ya sani baya ƙaunar mulkin da ake son ƙaƙaba masa, ga jifa da yake sha tun daga fara maganar sarautar nan yake ganin mutane da yawa wanda bai yi tunani ba a cikin mafarkinsa. Ina kuma ga an bashi sarautar, burinsa kasancewa a Madina ba a Najeriya ba, a can yake burin yin aiki, kuma burinsa ya cika, amma mama ta hana shi zuwa. Limshe idanu yayi, mafarkin da ya ajiya ne ya shiga dawo masa kansa, ya ware idanuwansa yana ƙoƙarin tuno fuskar yarinyar da ya gani ta taimake shi a mafarkin, amma ya kasa. Zancen da nake muku yanzu haka ma zaman gidan ya fara neman gagararsa. Ciwon Haidar zai tashi a cikin kwanakin nan, ga Aliyu kuma daman ba zaman gidan yake yi ba. Matuƙar ba mu ɗauke hankalin Rabi'atu ba, to tabbas shirin mu ba zai taɓa tafiya yadda muke so ba. Rashin lafiyar Haidar da barin Asad gida ya isa ta fasa tafiyar da ta ce za ta yi. Don matuƙar ta je Kano sai komai ya lalace. Waziri ya girgiza kai ya ce, "Wannan shine shirinmu na gaba kenan?" Shiri na gaba akan Asad ne, ya zama dole ya bar gidan nan ko ta halin ƙaƙa ko kuma ya bar duniyar baki ɗaya. Barinsa da numfashi barazana ne ga namu numfashin. Hajiya ta ce, "Abin da nake nuna masa kenan tun farko, amma ya kasa ganewa. A kawar da Asad shine abu mafi muhimmanci a wajenmu." Ta ce, "Kwantar da hankalinki Hajiya, ba za mu yi gaggawa ba, a hankali za mu tafi da al'amarin. Idan muka bar Asad da Aliyu ma komai zai tafi yadda muke so. Za ku yi mamaki idan na ce Aliyu yana neman hanyar da zai bi wajen ganin ya zama sarki a garin nan. Tabbas Ali zai iya kashe Asad, abu ne mai sauƙi a wajensa, in dai burinsa zai cika wannan ba komai ba ne. Mu jira mu ga yadda wasan zai kasance. Abin da nake so da ke Sa'adatu, ki ci gaba da nuna ƙaunar Asad a gaban mahaifinsa, ki jawo shi a jikinki, yanda baya sakewa da uwarsa ke ya sake da ke. Ki yi dukkan abin da zaki ya fara cin abin hannunki.
Ana zuwa wannan gabar mun kamo wuyansa. Na bar ku lafiya. Tana faɗin hakan ta datse kiran wayar. Hajiya ta ce, "Kira ta naji ta yaya zan jawo shi jikina, don Allah ka kira ta." Waziri ya ce, "Ba na taɓa samun ta a waya, sai dai idan ta so za ta kira ni ta bani lokacin da za mu yi magana. Gaskiya ta cika babbar master planner, amma wace ce ita? Na so na gane maganar ta, amma na kasa ganewa. Anya na santa kuwa?" Ba lallai ne ki santa ba. Kawai ki yi abin da ta ce, ta kai ƙarshe wajen iya tsara plan. Ta wacce hanya za ki bi Asad ya zo hannunki? Numfashi ta sauke tana girgiza kai kafin ta ce, salad, zogale, lamsar, waɗannan su ne abin da Asad ya fi so ya ci tun mai babban ɗaki tana raye. Duk Juma'a sai ta aiko masa da ɗaya daga cikinsu an yi masa lafiyayyen haɗi, zai ci kuma hankali kwance. Bayan shi sai kunun tsamiya da lemon tsami, sai kuma shayi ko kofi ko kuma chips. Asad yana son waɗannan abubuwan, da su zan yi amfani na maye gurbin mai babban ɗaki wajen aika masa da shi duk Juma'a. Babbar matsalar ita ce Rabi'atu, kana ganin za ta ba da damar da zan janyo Asad a jikina kuwa? Tabbas kin yi tunani mai kyau. Asad yana matuƙar son abubuwan da kika lissafa, kuma shi halinsa daban ne. Dan kin bashi karɓa zai iya ci, ba zai kawo komai ba. Yanda zuciyarsa take fara, gani yake ta kowa fara ce. Yadda baya nufin kowa da sharri, gani yake kowa ma haka ne. Matsalar dai ita uwarsa kamar yadda kika ce. Ta dake kujerar take kai ta ce, amma barni da ita, na san abin da zan yi, zan biyo mata ta ƙarƙashin ƙasa sai burinmu ya cika. Ki dai ya sannu, kin san tana da wayo, kuma ta dafi da magani ne tun tana jaririya. Ta kuma dafa 'ya'yanta, ki duba wahalar da muke ta sha tun suna ƙananu har yanzu akan abu guda muke, amma za mu kamo bakin zaren idan Allah ya yarda. Hajiya ta miƙe tsaye ta ce, ni na koma, za ka ji bayani daga baya. Ta faɗa tana fita, shi ma bai jima ba ya tashi ya fita abinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.